KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na faɗa, mun zo domin mu gaisa, mu yi zumunci, kuma mu yi ma barka da arziki da aikin hajji da aka kammala, da kuma ta'aziyya bisa ga rasuwar da aka yi, da fatar Allah ya ji kan musulmi, Allah ya gafarta musu. Bayansa kuma mu jaddada ƙudurinmu da godiyanmu bisa ga wannan rawa da kake takawa, don ina ganin mun sha zuwa kake ce mana to mu dai je mu tabbatar da mu mun haɗa kanmu, don tahiyar ku babu wani haufi, kuma insha Allah duk abin da ya zo za ku iya ƙoƙari. To kuma alhamdulillah mun ga haskenta, sai sa muka ce bari mu zo mu ka barka da zuwa, mu yi ma ta'aziyya, sa'ilan nan kuma mu ƙara jaddada godiyarmu bisa ga goyon bayan da kake bamu. Ba tare da ɓata lokaci ba, da yake kowane abu yana son a soma shi da addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ba tare da ɓata lokaci ba, gayyaci shi shugaban wannan gidan TV, Alhaji Yahaya Abubakar, wato Ya Ulele. Girma MD, bismillah.
Assalamu alaikum. Sunana Alhaji Yabi Abubakar, wanda aka fi sani da suna Alhaji Ya Ulele. Ni ne acting GM na Ƙauran Gwandu Television. Hakikanin gaskiya, mun zo ziyara ne bisa ga abu guda uku, kamar yadda abokin aiki na ya faɗa cewa mun zo mu yi maka barka da zuwa daga ƙasa mai tsarki. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa Allah ya karɓi dukan ibadun da an kai, kuma Allah ya maimaita muna. Na biyu kuma shine rashin da mun ka yi na Alhaji Muktar. Sanin kowa na shi Alhaji Muktar mutum ne haziki, wanda yake cewa duk wanda ya san shi kuma san inda ya hito, mutum ne mai tausayi kuma mai taimakon talakawa inda an ka hito. To muna miƙa gaisuwar ta'aziyyar mu zuwa gare ka da kuma 'yan uwa da abokan arziki baki ɗaya. Ubangiji Allah ya sa ya huta, Allah shi masa rahama, kuma Allah ya bar abin da ya bari. Na uku kuma shine mu zo mu ƙara godiya bisa gare ka, duba da irin faɗi tashi da ka yi da wannan gidan TV namu, wanda yake cewa kayi ruwa kayi tsaki ganin cewa wannan gidan TV ya tabbata. Kuma hakikanin gaskiya wannan gidan TV ya tabbata. Har wa yau muna nan muna masa addu'a, Ubangiji Allah ya sa wannan abin ya tabbata kuma mu ji daɗi mu duka mu baki ɗaya. To bisa ga haka ne muka ce bari mu zo mu ƙara faɗa maka cewa muna nan muna biya, kuma mu insha Allah mun ga haske, insha Allah mun ga haske. Hakan ga muna ƙara godiya bisa gare ka, duba da kayan tsaye ganin cewa wannan wuri namu ya tabbata kuma an gyara shi yadda ya kamata. Duk wanda ya je wurin nan yana yabawa cewa lallai an yi gyara mai kyau. To abin da ya rage, idan mai girma gwamnati sallame mu, mu ma shine za mu isuwa domin a yi wannan aiki yadda ya kamata. Abin da muka roƙo dai, idan abin ya tabbata, kai mana jagora domin a yi launching ɗin wannan wurin, kuma na san ka alƙawari. To bisa ga haka ne muke ƙara godiya kuma muke ƙara jaddada godiyar mu zuwa gare ka da ainihin mai girma gwamna. Muna yi masa addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya yi wannan mulki lafiya kuma ya ƙare shi lafiya. Duk wanda a magoya baya ne, maza ne da mata, duk Allah ya sa su ci amfanin wannan tafiya ta mai girma gwamna, wato kuma da Nasiru Idris Ƙauran Gwandu. Muna godiya ƙwarar gaske bisa ga wannan karamci da kai muna. Ubangiji Allah ya saka ma da alheri. Muna godiya ƙwarar gaske a sarkin ayyukan Gwandu, wanda yake shine ƙane na gare mu, amma yanzu ya zama wa gare mu. Haka ƙane na gare mu, amma yanzu ya zama. Haka muna godiya ƙwarar gaske. Allah ya saka da alheri. Akwai ƙarin bayani ko ya miƙa mai magana?
To alhamdulillahi, takaitaccen jawabi kenan, ko in ce makasudin abin da ya kawo muna. Kuma ba tare da ɓata lokaci ba, ina so amfani da wannan dama domin in gayyace ka, kai ma ka gabatar da naka jawabi a madadin sauran.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mutanen Ƙaura TV, muna muku barka da zuwa ga wannan lalura da kuka zo wurina, kuka zo Wajena, kuma na yi farin ciki kuma 100 bisa 100. Yau duk wanda ya ce yana son ka, to ya gama da kai. Tun daga shi yau Allah ya ƙaddari babu zato babu tsammani kun taho. Kuma kun ka taho, kuka kawo gaisuwa da kuma gaisuwar ta'aziyya. Kuma kun yi mana ta'aziyya, Allah shi biya ku. Shi kuma Allah ya ji ƙanshi, muku Allah ya kyautata tamu. Da yake koyaushe ina maganar Ƙauran TV a sa hankuri. Ba Ƙaura TV ba, da kowa nika lalura ina cewa ya sa hankuri. Mutane na tahowa da dama su ce suna son a yi musu kaza. In mun ka fara, kowa ganin shi kai yanzu yanzu na. Wani sai shiga awa ba kai mai. Amma in an ka sa hankuri, wala hankuri komi shi na yi. Amma in an ka ce a yi gaugawa, gaugawa ba ta kudu. Sai an tafi a dawo, kaga abin bai ba. Kuma ina farin ciki don ina biye da ku game da irin aiki da mai girma gwamna ka yi. Kuna aza ga duniya cewa ga irin abubuwan da ya ko shi ɗaya ma so ne. Allah kuma ya saka muku da alheri. Shi kuma Allah shi ba shi ikon riƙewa ya ci gaba da waɗannan ayyukan. Da yake ba dogon surutu zan yi ba, zan tsaya nan bakin abin da kamata in faɗa muku. Na gode, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya bar zumunci. Sannan na biyu, ina da karramawa da za a yi min. Da yake wasu sun zo nan, wasu ƙungiyoyi na suka zo suka nuna suna da ra'ayi da ni bisa irin abin da nika wa mutane. Na ce to ni ba cewa ni ku yi ba, sun ka ce a'a, shi bai taɓa cin ko naira ta ba, amma so ɗaya na ga irin abin da nika yi. Ya ce wala zai karrama ni, zai ke sa a yi komai da komai. In sun kai wasarsu za a ba mu award na cewa ga irin ayyukan da mun kai na alheri, ga abin taimakawa. Kuma ga jiya Arewa Forum na 'yan makaranta, su ma jiya sun zo sun nuna suna da ra'ayi, dan da award sun ka taho don su ba mu, da littattafan da sun ka buga na hotona da hoton Sardauna bisa ga irin abubuwan da mun ka yi, kuma ban taɓa sanin su ba, haka ɗaya na Allah kawo sun ka ce irin abin da kai, amma suka ce ba su ba mu award ɗin nan, sai suna son a sa da su cikin wannan lalura. To za mu yi ta ranar Asabar ƙarfe 4 nan Ƙauran Gwandu. Kuma muna kira gare ku da Allah a taya mu murna kuma a taho a ga irin abubuwan da za mu yi. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Na sake dawowa. A gaskiya muna alfahari da mai girma Alhaji Shehu bisa ga waɗannan jawabai da ya yi, mun gode ƙwarar gaske, Allah ya saka da alheri. Akwai wata magana wadda aka ce in maka, wadda yake cewa tana da amfani ƙwarar gaske, musamman idan aka ce ana son a yaɗa ayyukan mai girma gwamnan jihar Kebbi, mutane sai su ce ai to ai mu an na farko waɗanda in an ba mu, in ba a ba mu ba, dole mu taimaka ɗauko domin mu yayata. Duk abin da mai girma gwamna ya ayyana cikin jihar Kebbi, ko ƙauye na ko ina ne, to dole sai mun taimaka ɗauko shi. Don bai kamata daga wani gari a ce ana buƙatar aiki na wuri kaza, a ce to ai a ce Ƙauran Gwandu TV, to sai a zo iske bai ba mu da shi. Haka mun ji kunya. Abu na ƙarshe shine idan Allah ya sa komai zan daidai, muna buƙatar duk lalurar da gare mu ga mai girma gwamna, matsayinka na shugabanmu ko ka jagorance mu, mu gane mu gana da shi, matsayinka na ganga shi babu dama. To dama shine muke to amin amin.
Wallahi muna godiya Alhaji Shehu, kuma muna ƙara jaddada godiyarmu, kuma kamar yadda muka faɗa maka, insha Allah ko da wani lokaci, hatta da abun da ba a san mai girma gwamna ya yi ba wasu wurare, insha Allah Ƙaura TV za mu yi ƙoƙari mu je mu tabbatar da wannan abun an ɗauko shi, abun yake na alheri. Kuma duk inda wani abu da yake za mu gabatar da shi domin a san mai girma gwamna ya yi, mu yaɗa manuhohin shi domin mu cimma ƙudurinmu. Alhamdulillah, insha Allah za mu yi wannan. Kuma duk inda aka ga mun yi ba daidai ba, ko mun tsaya ko mun sa ƙarfi, don Allah sai a matsayinka na uban ƙungiya muna kira don Allah a faɗa muna gaskiya mu gyara. Allah ya sa muna hannu, Allah ya sa muna jagoranci, Allah ya kama muna, Allah Ubangiji ya shi ba shi ikon sauke nauyin da aka shi, Allah kuma ya ba ku ikon yin adalci ku sauke wannan nauyi gabaki ɗaya.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala. Ya Allah, muna roƙonka wannan bawan Allah yanda yake taimako, ya Allah ka taimake shi, Allah ka ƙara ɗaukaka shi.
Wannan gidan talabijin naku, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara ɗaukaka shi shi ma. Bijahi Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takun lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ina Alhaji Shehu ɗan Yuti mai halin mazan jiya, ni dai ba ni shakkun ka don ka ba ni kaya.